Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 26 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1445 bayan hijira na halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Oktoba shekara ta 2023 miladiya. Hukumar shirya jarabawa ta ƙasa NECO ta fitar da sakamakon jarabawar kammala sakandare na shekarar 2023, wato SSCE. Jaridar The Nation ta kawo rahoto cewa shugaban hukumar, Farfesa Ɗanlami Ibrahim Wushishi, ne ya sanar da fitar sakamakon jarrabawar jiya Talata 10 ga watan Oktoba shekarar 2023. A nan kuma, Gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya baiwa matashin da ya mayar da dala 16,000 da ya tsinta yayin da ake aikin hajjin bana a hukumar. Ɗayyaba Haladu, wanda ke aiki a hukumar alhazai a jihar na wucin gadi, an ba shi aiki na dindindin da kuma kyautar naira miliyan 1. Kotun sojojin Najeriya ta musamman da ke zamanta a Abuja ta samu wani tsohon manajan daraktan kamfanin kula da kadarorin rundunar sojin ƙasa ta Najeriya NAPL, Manjo Janar Umar Muhammad, da laifin satar kuɗaɗen kamfanin. Tun da farko dai rundunar sojin ta gurfanar da Muhammad ne akan tuhume-tuhume 18 da suka hada da amfani da takardun jabu, almubazzaranci da kuɗaɗe, haɗa kai domin aikata laifuka da sauransu. Gwamnatin jihar Katsina ta ƙaddamar da rundunar jami'anta na sintiri domin tunkarar matsalar tsaro da 'yan ta'adda ke ci wa tuwo a ƙwarya. A jiya Talata, Gwamna Umar Dikko Raɗɗa ya jagoranci ƙaddamar da jami'an tsaron na Community Watch Corps su 1,466 daga faɗin jihar. Babbar Kotun Jihar Ondo mai zama a Akure ta yi watsi da ƙarar da mataimakin gwamnan jihar, Honorable Lucky Aiyedatiwa, ya shigar kan shirin tsige shi. Manema labarai sun rawaito cewa mataimakin gwamnan ya shigar da ƙarar gaban kotu ne yana ƙalubalantar yunƙurin majalisar dokokin jihar na raba shi da kujerarsa. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran a madadin Abubakar Murtala Ibrahim, wanda ya sadar da kuma Murtala Ibrahim, da na karanto Amina Mamar Suwa nake cewa mini lafiya.